Saɓani a tsakanin mutane na faruwa ga kowane ɗan adam a mu'amalar zamantakewar rayuwa, kamar yadda dai wata karin magana ta Bahaushe ke cewa, "Yaki mu zauna, yaki mu saɓa. Ya mu zauna, ya mu saɓa." Sai dai ba a fiye son idan an samu saɓani a tsakanin manya ƙanana su shiga ba, don gudun abin da hakan ka iya haifarwa. Abokiyar aiki Abasiya Musa Adam ta yi nazari domin gano irin matsalar da ake samu yayin da yara suka shiga saɓanin iyayensu.
Akan samu wasu 'ya'yan da suke shiga rigimar manya ko 'yan uwa ko makota, wani lokacin ma har tsakanin iyayensu, wato uwa da uba. Sai dai hakan na iya jawo gurɓacewar tarbiyyar yara da kuma raina na gaba, kamar yadda wasu iyayen suka bayyana mana.
Wannan abin da suke yi bai kamata ba, ya kamata iyayen 'ya'ya su kula da abin da suke yi. Kishi kai ne kake zaune da kishiya, idan kika koya 'ya'yanki, to kin koya musu, ko wani gidan suka je su ma ba za su tashi a cikin tarbiyya ba.
Shi ma bai dace ba, saboda iyayen shi ya kamata in dai suna da 'ya'ya to su wa kansu maslaha su zauna lafiya. Shi mai gida ya ji da abin da zai je ya nemo, su kuma 'ya'ya su zauna su haɗa kansu saboda rayuwarsu nan gaba, su taimaka wa kansu. Dalilin da isa, saboda in dai suka yadda da ra'ayin mu iyaye mata, a ce saboda waccan ta munana miki bari ni kuma in zuga ‘ya'yana, to ‘ya'yan baki ba su tarbiyya ba, domin su ma gidan wani za su je. Idan suka je, abin da suka ga iyayensu mata suna yi, idan sun je su ma ɗorawa za su yi daga inda iyayen suka tsaya. Kin ga wannan ai bai dace ba.
Daga ƙarshe iyayen sun yi jan hankali ga iyayen da suke baiwa 'ya'yansu damar shiga faɗan iyayensu, wanda hakan bai dace ba. Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.